إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلامية وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin sarki da ya ƙaddara haɗuwarmu a wannan masallacin mai albarka na Masjid Da'wat wal Irshad, wanda a yau za ta kasance rana ta tarihi. Yana da kyau mu haɗi ma shekara ko don saboda ko da bayan babu mu, ko da bayan mun tahi an ce to wace shekara ce muka ƙara littafin Bulugul Maram, a san wace shekara ce ko? Kenan shekara ta 1400 da nawa da 46, da 46 miladiyya kenan. Hijiriya, miladiyya ita kuma 2025, 2025. Kenan yau ne za mu liƙe karatun wannan littafin mai albarka ko mu kawo ƙarshen karatun shi, littafi na Bulugul Maram, wanda muka yi kusan shekara guda da watanni muna karatun shi. Kenan kafin mu ci gaba akwai wani ɗan uwa da ya turo da tambaya wadda take tana da amfani sosai. Ya ce, malam, ina so a bani shawara, ina son in yi aikin jami'in tsaro ɗan sanda, ma'ana ina so in yi aikin polis. To ni kuma gaskiya mutum ne mai son addini kuma mai taka tsantsan. Shin har kuna bani shawarar in yi wannan aikin ko kuma kada in yi? Wannan ita ce tambayarsa. To da farko, aikin ɗan sanda, aikin polis a musulunci aiki ne wanda ya halatta. Asalinsa aiki ne wanda ya halatta. To sai dai wasu abubuwa da ake a ciki su suke sa abubuwan su zamanto haram, ba asalin aikin ba. Kenan ba dole ba ne dan mutum ya shiga aikin polis ya kasance sai ya yi haram. Illa iyaka sai mutum ya so ya haramkin ko kuma ya kai kansa a wurin haramkin. Amma in ba shi ba, da aikin polis da aikin duka dai abin da ya shahi aiki na jami'an tsaro, aiki ne na alkhairi wanda ake so. Domin tsaron ƙasa yana ɗaya daga cikin abin da yake me yake da suna wajibi ga shugabanni. Tsaron ƙasa kuma yana daga cikin abin da manzo Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni da ayi. Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Ko wannan shine kenan. Wa rabitu, me murabata? Shine ma'anan gadin iyakoki. Kenan jami'an tsaro duka yana ɗaya daga cikin aikinsu. Idan an ce aikin polis masu kishin addini su bar aikin, to kenan an ce aikin ya lalace gaba ɗaya ko? Wannan shine kenan. Akwai ka'ida a wajen malaman usul suke cewa mubasharatul harami litakhallusi minhu ja'izun. Mubasharatul harami litakhallusi minhu ja'izun. Shiga a cikin abin da yake haram dan ƙoƙarin ƙarewa da shi, ya ce abu ne wanda ya halatta. An gane da kyau ko? In muka ɗauki misali aikin 'yan sanda, cin hanci ya yi yawa a ciki. Kenan ya halatta ka shiga a cikin aikin 'yan sanda kin dan ƙoƙarin ka kawo me? Ka kawo gyara. Kenan irin ku masu kishin addini muna so su shiga. Kuma akwai misali kuma ana samun gyara. Zan ba da misalin mutane guda biyu. Misali na farko shine akwai wani ɗan sanda da aka samu a sati wancan wanda ya wuce a markaza ta Kitabu Sunna da aka yi wa'azi, sai da aka bashi wa'azi da Faransa ya wa'azi. Ɗan sanda kuma inspector ne na police. Shine limami na me yake da suna kan kinsu. An gane da ko? A wajen aikinsu shine limami na juma'a, har khutuba yake yi. Akwai bidiyo ka na khutuba shi suna nan. Kun gani kenan wannan akwai alkhairi a cikin kowa ba alkhairi. Akwai alkhairi irin su in suna shiga za a samu gyara. Kuma ba a jima ba, shekaran jiya jeudi, na gani a markaza ta Ahlus Sunna wal Jama'a sun bashi wa'azi da Hausa.
Zai wa'azi da Hausa kuma ya wa'azi da me? Da Faransai, har da Larabci yana yi, domin Franco Arab yayi. Kun ga alkhairin Franco Arab ga wanda ya samu me yake da suna formation mai kyau. Wannan shine kenan. Kenan muna ba shi shawara, inda yana da niyya mai kyau, ya ƙoƙari ya shiga abin da ya san haramun ne ya guje sa, ya shiga da niyyar kawo gyara, domin komi Allah niyyar kai ke kallo. Idan Allah ya ga niyyarsa, sai Allah ya taimaka masa akan me? Akan kawo gyara a ciki. Misali na biyu, shi kuma gendarme ne, shi kuma wannan yayana ne, uwa ɗaya uba ɗaya muke. Shi ma yanzu haka yana nan, wallahi dalilin tsoron Allah shi kullun samun ƙarin girma yake yi. Yanzu haka shekara 2 da suka wuce ya samu ƙarin girma. Yanzu haka suna cikin formation ta 3 mois, zai samu ƙarin girma. Lokacin da ya fara yana da brevet ya fara, ko bac bai da, yana a cikin gendarman yayi bac ya samu, shi ma franco arab yayi. Lokacin da yake farko farko akan hanya aka aje su. Idan aka je, idan aka yi aiki, kun san akwai kuɗin da ake amsa ga mutane ga hanya ko masu motoci da sauransu, wanda ba su takardu su ba da cin hanci da a bar su tai da abin da ya kama da haka. To in aka tara wa'annan kuɗin aka kawo aka basa, shi sai ya ce baya so, su kuma sai su rabe abinsu. Duk in aka yi haka sai a kawo a tara a raba a bashi, ya ce baya so, ce dan saboda ba wannan ba abu ne wanda ya halatta a gare su, domin akwai albashin shi daban da gwamnati ta bashi. Yanzu da ƙarshe sai shugabansu wanda suke tare sai ce, to kai, sunan shi Jamilu, to kai Jamilu muna ganin kana shan wahala, ka je a yi wahala da kai kuma ka ki amsa kuɗi. To yanzu za mu zan barin ka kai ka zamna nan kan ordinateur. Yanzu shi sai aka bar shi a cikin biro. Yanzu kun san post cikin gendarme akwai biro da ake yi wanda ake lura, akwai tunda in babban wuri ne akwai kamera da sauransu. Sai aka aje shi a wannan wuri, shi baya tahiya wajen amsa kuɗi, nan yake a cikin biro. Da ƙarshe da ƙarshe haka aka yi har ya ƙware a cikin harkar ordinateur kenan. Da ƙarshe ma dai har aka turo shi nan Yamai, ya komo yana aiki nan Yamai. Yanzu dalilin wannan tsoron Allah na shi kenan ya ƙara zama akan hanya, ya ƙara zama akan hanya, kuma gashi sai samun matsayi yake yi. An gane da ke ko? Wannan shine kenan. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai sanya masa mahuta. Wannan shine kenan. Allah ka ƙara mana tsoron sa. Mala ya ce wa an Abi Musa al-Ash'ari, an karɓo daga Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, Allah ya dada shi, qala ya ce qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsira da aminci Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce mini, ya Abdullahi bin Qais, ya kai Abdullahi bin Qais, ala adulluka ala kanzin min kunuzil janna, shin kana son in nuna maka wata taska daga cikin taskoki na aljanna? Kamar ya ce eh, sai manzo Allah ya ce masa la haula wala quwwata illa billah. Shine faɗin la haula wala quwwata illa billah, babu dubara babu ƙarhi in ba ga Allah ba. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito sa. Zadan Nasa'i, Imamun Nasa'i ya ƙara la malja'a min Allah, babu malaba daga Allah illa ilaihi, sai zuwa gare sa. Ma'ana ba yanda za ka yi kalaɓe ma Allah, dole sai ka kai gare sa. Shine malja, malaba. Wa anin Nu'man ibn Bashir radiyallahu anhuma, an karɓo daga Nu'man dan Bashir, Allah ya da su shi da ma'aifinsa. Anin Nabi sallallahu alaihi wa sallam qala, daga manzon Allah ya ce, inna du'a huwa al-ibada, addu'a lallai addu'a ita ce ibada. Rawahu al-arba'a, marawaita hadisan nan guda huɗu suka rawaito sa. Wa sahahahu Tirmidhi, Imamu Tirmidhi ya inganta sa. Wa lahu min hadithi Anas, har yanzu akwai gare sa Nu'man a hadisin, har yanzu akwai gare sa shi a Tirmidhi a hadisin Anas marfu'an, wanda ya ɗaukaka hadisin zuwa ga manzon Allah, bi lafzi, da lafazin addu'a mukhul ibada, addu'a ita ce ɓargon ibada. Walahu min hadithi Abi Huraira, har yanzu akwai gare sa daga hadisin Abu Huraira rafa'ahu, shi ma ya ɗaukaka shi zuwa ga manzon Allah, ya ce laisa shay'un akrama ala Allah, babu wani abu da yahi girma a wajen Allah, shine akrama, babu wani abu da yahi girma a wajen Allah min addu'a'i, kamar addu'a. Wa sahahahu Ibn Hibban, Ibn Hibban ya inganta sa, wal Hakim, da Imam al Hakim. Hadisi na farko yana bayanin ɗaya daga cikin zikirai mafi mahimmanci, Shine faɗin la haula wala quwwata illa billah. In kana so kuma ka ƙara la malja'a min Allah illa ilaihi. La haula wala quwwata illa billah, la malja'a min Allah illa ilaihi. Manzo Allah ya ce yana ɗaya daga cikin taskoki na aljanna. Me ma'anan taski? Taska shine kaman arrizqul muddakhar. Kamar yana ɗaya daga cikin wanda yake maimaita wannan zikirin, to kamar yana tara ma kansa wani arziki ne a cikin aljanna. An gane da kyau ko? Kenan wannan zikirin yana da kyau mu yawaita shi. Ku musamman wannan zikirin an yi son yin sa lokacin da ake cikin wata jarabtawa ko wani bala'i. An gane ko wani yana zaluntar ka, sai ka yawaita la haula wala quwwata illa billah. In kana so ka kara wala malja min Allah illa ilaihi. An gane da kyau ko? Hadisi na biyu kuma yana nuna a cikin ibada ma wadda Allah ya so ita ce addu'a. An gane da kyau ko? Domin duk ibadar da kake yi sai ka samu akwai addu'a a ciki. Ku gaya min wata ibada wadda babu addu'a a ciki. Sallah ita gaba ɗayanta ma addu'a ce ko? Wannan shine, domin an ce addu'a zikiri ya shiga, Allahu akbar, karatu alqur'ani duka shine. Azumi akwai addu'a ko babu? Akwai addu'a. Haji wannan ba a ma butu. An gane da kyau ko? To shi yasa addu'a ita ce mafi girman ibada. Wannan shine kenan. Shi yasa ma a hadisi manzo Allah yake cewa man lam yas'alillaha yaghdab alaihi, wanda baya roƙon Allah baya addu'a Allah yana hushi da shi. Kenan Allah kishiyar bayu ne. Shine wani mai hikima yake cewa la tas'alanna bunayya adama hajatan wasalil ladhi abwabuhu la tughlaqu Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bunayyu adamu hina yus'alu yaghdabu. Yace idan baka roƙon Allah, Allah yana hushi da kai. Allah kishiyar 'yan adam ne. Shi Allah in ba a roƙonsa lokacin yake hushi, amma su kuma mutane ana roƙonsu lokacin suke mi, lokacin suke hushi. Da an tsinkaye ka, in dai kai an san mai yawan roƙo ne, to za a tashi a bar wuri, ko a ce gashi nan ya zo, da abin da ya kama da haka. Kenan dai a taƙaice addu'a ibada ce, kuma ita ce mafi girman ibada. Duk yanda mutum ya wadatu ba zai taɓa wadatuwa da addu'a ba. Mala ya ce wa an Anas radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam addu'a bainal adhani wal iqamati. Addu'a tsakanin kiran sallah da iqama la yuraddu, ba a mayar da ita. Akhrajahu an-nasa'i, Imam an-nasa'i ya hutar da shi wa ghayruhu, da wanda ba shi ba. Wa sahahahu Ibn Hibban, al-imam Ibn Hibban ya inganta sa wa ghayruhu, da wanda ba shi ba. Wa an Salman radiyallahu anhu qala, daga Salman Allah ya da shi ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam inna rabbakum hayyun karimun, lallai Ubangijinku mai kumya ne mai karamci, yastahyi min abdihi, yana kumyar bawansa, idza rafa'a yadaihi, idan ya ɗaga hannayensa ilaihi zuwa gare sa, an yaruddahuma sifran, ya mayar da hannun nan ba komai. Akhrajahu al-arba'a, marawaita hadisan nan guda huɗu suka rawaito sa, illan Nasa'i, sai dai Imamun Nasa'i, wa sahahahu, kuma ya inganta sa. Hadisi na farko yana nuna cewa me yake da suna min mawadi istijabati du'a, yana ɗaya daga cikin wuraren da Allah ya yi saurin karɓar addu'a, shine lokacin da aka yi kiran sallah kamin kuma a tada iqama. An gane da kyau ko? Tsakanin kiran sallah da iqama akwai wani abu da suke, ni ban san ina mutane suka samu wannan dalilin ba, shine in aka tada iqama kamin liman ya kabarta sallah. Ni dai a iya sanya dan ƙaramin sani na ban san dalilin da ya nuna cewa ba manzo Allah ya ce addu'a a wannan wurin. Kaga an tada iqama kamin liman yayi Allahu akbar, mutun ya daga hannu yana ta addu'a. An gane da kyau ko? Ban sani ba a cikin ɗalibai akwai wanda ya san wani hadisi da ya bayanin falalar haka.
Kuma suna ne kamar kamar waɗannan nawa.
Eh, yawwa, aha.
Kamar tsakanin kiran sallah da iqama.
Eh, shine suke ai to wannan baya ciki, wannan karambani ne kenan.
Sun ka sa wannan ɗan
An gane ko? Ƙari ne a cikin ibada in dai haka ne. Amma ni dai ban san wani hadisi da nuna falalar addu'a ba bayan iqama kamin a tada iqama, kamin a yi kabarar harrama. Abin da ya tabbata shine bayan kiran sallah kai addu'a kamin a tada mi, a tada iqama. Abin da ya nuna ma da an fara tada iqama lokacin ya ƙare. Wannan shine kenan, wannan shine sunna ta zo. Kenan wannan hadisi yana nuna daga cikin wuraren da ake yawan karɓar addu'a tsakanin kiran sallah da iqama.
Hadisi na biyu yana nuna a Allah Maɗaukakin sarki idan aka roƙe sa sai ya karɓa. An gane da kyau ko? Sai dai karɓar addu'ar ne ya bambanta. Ya zo a hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wanda zai addu'a illa stajabu Allahu lahu min ihda thalathin. Face sai Allah ya karɓa masa ta hanyar ɗaya daga cikin hanyoyi guda uku. Imma an yastajiba lahu, imma kai tsaye ya karɓa masa abin da ya roƙa ya gansa. Wa imma an yudakhiraha lahu, ko ya taskance masa addu'ar, ya roƙi abin sai a bar masa shi sai lahira a bashi shi. An gane da kyau ko? Wa imma an yasrifa anhu min as-su'i mithlaha, ko kuma Allah ya juye masa wani abu. Ma'ana ya roƙi wanga abu sai Allah ya lura da wancan shehi zama alkhairi a gare, sai a hana mishi wanga da ya roƙa a bashi wancan. Ko kuma ya roƙi Allah ya bashi, babban misali shine me yake da suna, ya roƙi ka Allah kada ka kashe ni sai na yi aure. An gane da kyau ko? Tuzuruna ta addu'a, Allah kada ka sa in mutu ban yi aure ba. To sai Allah ya lura in huwa ka yi aure kamin ka mutu, matan nan za ta yi dalilin shiga ka wuta. Ko ba haka ba? Suna dalilin shiga wuta ko ba su dalili? Ya Allah ya haɗa ka da mata jarababba kuma kana bala'in son ta, kaga akwai matsaloli ko? To sai Allah ya hana maka auren, sai a ɗaura maka aure da ‘'yan matan hurul aini. Ko kuma misali, Allah ka bani bak, yana ta yi, yana ta yi so 12 yana ta yi, amma yana cin shu baya samu. Kuma yana roƙon Allah ya bashi bakcin, Allah ya hana mishi. To Allah ya hana mishi ne dan mai yiwa, in muka ba da misali, Allah ya kaddara nan da shekara 10 ko in ka kai shekara 50 zaka makamce. Sai Allah ya ce to yanzu bari a fasa bashi bakcin sai a hana makamcewar idanun nan nasa. Da Allah da makamcewar idanu da samun bak, wanne da ka tsaya da idanunka da ka rasa bak, wanne yahi? Ƙara ka rasa bak. Nawa ne ke da bak amma suna nan zamane ba su da aikin komi? Ko nawa ne suna da bakkin amma wanda ba su da bakkin sun yi su amfani? An gane da kyau ko? Za ka ga mushe wanda ya jami'a ma yayi, amma kuma za ka samu malami wanda shi bai ma taɓa zuwa jami'a ba, ko almajiri wanda bai taɓa ma zuwa jami'a, bai taɓa ma yin ekol ba, ya yi shi arziki, ya yi shi jin daɗi da abin da ya kama da haka. Kenan baka ba shi ba ne arziki. An gane da kyau ko? Wannan shine kenan. A taƙaice dai addu'a duk yanda ka yi ta Allah zai karɓa maka. Sannan wannan hadisin yana nuna yana daga cikin ladabi na addu'a ɗaga hannu, domin shi yasa kuka gani a nan manzo Allah ya ce yastahayi min abdihi idza rafa ilaihi yadayhi. Allah yana kumyar idan bawa ya ɗaga hannuwansa, ma'ana yana mi? Yana addu'a. Shi yasa malaman fiqh suke cewa al-aslu fi du'a raf'ul yadaini. Asali a addu'a, duk kowace addu'a shine ɗaga hannu, illa bi dalili ikhtisas, sai da dalilin da ya nuna cewa wannan wurin ba a ɗaga hannu, wannan wurin ba a ɗaga hannu. An gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Misali za mu tashi sai muka ce a sa addu'a, asali shine a ɗaga hannu. Misali ina kuma, an gane ko? Misali a cikin sallah ana alkunutu, an gane ko? Za a ɗaga me? Za a ɗaga hannu. Ko da ko a ce babu nasi ƙarar wanda ya nuna za a ɗaga hannu, amma za a ɗaga hannu domin asalin addu'a ana mi? Ana ɗaga hannu. Addu'ar roƙon ruwa ana ɗaga hannu ko ba a ɗaga hannu? A? Ana ɗaga hannu. Shi sama ma ake ɗaga ko? Sama shi sai lallakuwa ta bayyana. An gane da kyau ko? To wace addu'a ce ba a ɗaga mata hannu? A? Yawwa. Da kuma mi? Eh, ta wajen hutubar juma'a. Ita ya zo a asar ma limami ɗan yatsa yake ɗagawa. An gane ko? Su kuma mu ba za su yi komi ba. Za su ce dai amin amin. Jayyid. Da wani wuri ne kun ba a ɗaga hannuwa? Cikin sujada, jazakumullahu khairan, cikin sujada. An gane ko? Domin asali ma ita sujada da me ake yin ta? In dai ba haka zai yi ba, in ya aza kai sai ya to wannan kun gani kenan. Kenan cikin sujada shi ma ba a ɗaga hannu. In mutum ya haka yayi bi babu. Ba ya ga addu'ar kun ba ya ga sujadar. Domin manzo Allah ya ce umirtu an asjuda ala sab'ati a'dha'in. An gane ko? An umurce ni in yi sujada akan gabbai guda bakwai. Daga cikin su akwai tahin hannu. Wannan shine kenan, wallahu ta'ala alam. Mala ya ce Wa an Umar radiyallahu ta'ala anhu qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam idza madda yadayhi fi du'a'i. Manzo Allah ya kasance idan ya ɗaga hannayensa a wajen yin addu'a, lam yaruddahuma, baya mayar da su, hatta yamsaha bihima wajhahu, har sai ya shafa huskarsa da wannan hannuwan. Akhrajahu Tirmidhi, Imamu Tirmidhi ya hutar da shi, wa lahu shawahid, yana da kuma hadisan da suke goya masa baya, suke masa shaida. Minha, daga cikin su hadith ibn Abbas, hadisin Ibn Abbas radiyallahu anhuma, Allah ya da su, inda Abi Dawud, a wajen Imam Abu Dawud, wa ghairihi, da wanda ba shi ba. Wa majmu'uha, kuma gaba ɗayan wannan hadisan an tattara su, yaqtadi bi annahu hadisun hasan, yana hukumta wannan hadisi ne hasan. Amma da yawa daga cikin malaman hadisi sun tayi akan cewa wannan hadisin bai inganta ba. An gane ko? Na in mutum ya ɗaga hannu wajen addu'a bayan ya ƙare ya shafa ma huskar shi. Da yawa daga cikin malaman hadisi sun tayi akan cewa hadisi ne wanda bai inganta ba. Kaɗan daga cikin suna ganin hadisi ne hasan, za a yi aiki da shi. Wannan shine kenan. A taƙaice dai inda nassi ƙarara ya zo akan cewa za a shafa shine addu'ar da za a yi in za a kwanta kwana. An gane ko? Lokacin da za ka yi ƙula'uzai da ayatul kursi ka tofa, wannan ya tabbata za a shafa ma jiki ma, ba ma huska ba kawai. Kun ba ma kai da kai addu'ar ba, hatta ma yaro misali kai ma ko wani wanda baya da lahiya za ka iya kami ka shafa mishi, wannan shi ya tabbata asar. Na'am. Normalama a ka'ida babu tambaya kai tsaye. Ko tana da alaka da wannan? Na'am. Aha. In yana? Eh. Shine muka ce shi wannan addu'a ka shafa abin da ya alkhairi ka yi inda nasi ya tabbata manzon Allah ya yi, shine addu'a ta wajen me? Ta wajen kwana. Amma wannan hadisin akwai ta ce na ce wanda suke da takhriji kuɗi ba a ƙasa. Wanda suke da takhriji a ƙasa. Kudi ba a ƙasa. Yawwa, kun gani hadisi ne ma munkar. An gane ko? Shine magana mafi inganci hadisin bai tabbata ba. Na kai addu'a ka shafa ma huska. Wannan shine. Kaɗan ne daga cikin malaman hadisi suka inganta sa, mafi yawa suna ganin da'ifi ne. Kenan shi yasa kada ka shafa shehi alkhairi. Ka'ida shikenan ka saki hannuwanka. Amma kamar irin addu'a ta neman tsari a wajen kwana misali, shi wannan ya tabbata Aisha lokacin da manzo Allah bai da lahiya tana addu'a, an gane da kyau ko? Sai ta tofa ta shafa ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine kenan, wallahu ta'ala a'lam. Mala ya ce wa an ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna awla an-nas yawm al-qiyamati, lallai inna awla an-nas bi yawm al-qiyamah, lallai wanda suka yi cancanta da ni, ma'ana da kusanci da ni a ranar alkiyama, aktharuhum alayya salatan, su ne wanda suka yi yawan yi mini salati. Akhrajahu Tirmidhi, Imamu Tirmidhi ya hutar da wannan hadisin, wa sahahahu Ibn Hibban, al-Imam Ibn Hibban ya inganta wannan hadisin. Wa an Shaddad ibn Aus, an karbo daga Shaddad ibn Aus radiyallahu anhu qala, Allah ya dada shi ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam sayyidul istighfari, shugaban istighfari, ma'ana istighfarin da yake kowanne istighfari girma, an yaqula al-abdu, shine bawa ya ce, Allahumma anta rabbi, ya Allah kai ne ubangijina, la ilaha illa anta, babu abun bauta da gaskiya in ba kai ba, khalaqtani, ka halicce ni, wa ana abduka, kuma ni bawanka ne, wa ana ala ahdika, kuma ni ina akan alƙawalin da na ɗoka game da bautarka, wa wa'adika, ina ahadika wa wa'adika dukkaninsu kusan al'ahad da alwa'ad duk kusan ma'anansu guda. Mastata'tu, daidai gwalgwadon iyawata, ina akan abin da na maka alƙawali na bautarka daidai gwalgwadon iyawata. A'udhu bika, ina neman tsarinka, min sharri ma sana'tu, daga sharrin abin da na aikata. Abu'u laka bi ni'matika alayya, abu'u ay uqarriru, uqirru, ina tabbatar da ni'imarka a kaina, wa abu'u laka bi dhanbi, kuma ina tabbatar da zunubina da na yi, ya Allah na san na yi laihi. An gane da kyau ko? Jayyid. Faghfir li, ka gafarta mini, fa innahu la yaghfiru dhunuba, domin babu wanda yake gafarta zunubi illa anta, in ba kai ba. Akhrajahu al-Bukhari, Bukhari hutar da wannan hadisin. Hadisi na farko yana nuna cewa yawan salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana sa ka samu kusanci da shi. An gane da kyau ko? Manzo Allah ya ce wanda suka yi kusanci da ni a ranar alkiyama su ne wanda suka yi yawan yi mini salati. Wannan sai nuna ashe salati shi ma menene? Addu'a ne, domin an kawo salatin a babi na addu'a. An gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Kenan wannan yana alkhairi na salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa manzon Allah ya siffanta wanda baya ma manzon Allah salati, wanda aka ambaci sunan manzon Allah bai yi salati a gare sa ba, a matsayin mai rewa. An gane da kyau ko? Yace al-bakhilu man dhukirtu indahu wa lam yusalli alai. Wanda hi kowa rewa shine wanda aka ambace ne yana nan kun bai mini salati ba. Me yasa aka ce yahi kowa rewa? Dan saboda idan kai salati me zai rage baka? Ba kuɗi ba ne aka ce ka ba da, balle ka ce in ka ba da su ba za ka samu na kari ba ko na shafshaf. To shi yasa aka ce yahi kowa rewa wanda bai ma manzo Allah salati. A ganin ku suwaye suka hi kowa yi ma manzo Allah salati a duniya? A su ne masu karatun hadisi. An gane, ba malaman hadisi kawai ba, har ɗaliban hadisi. Domin yanzu nan da muke zamne za ku ga na ce manzon Allah, sai ku ce sallallahu alaihi wasallam. Kuma lokacin da nake karantawa kuna kallo, in na ce sallallahu alaihi wasallam kaman kuma kun ce sallallahu alaihi wasallam ne, dan saboda kuna bin karatun da nake yi, kaman karatun Qur'ani ne. In kana saurare lada 10 wancan gare shi, kai ma za ka samu lada 10 da ka tsaya ka saurara. An gane da kyau ko? Ashe in kana son hanya ta tara yawan salati ga manzon Allah, to ka riƙa lazimtar majalisi na karatun hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi na biyu yana nuna istighfari mafi girma da zaka iya yi shine ka karanta wannan addu'ar. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Wannan shine mafi girman istighfari. Manzo Allah ya suna masa da mafi shugaban istighfari dan saboda ma'anonin da ya kumsa na neman gafara ga Allah. Mala ya ce wa an Ibn Umar radiyallahu anhu ma qala lam yakun Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Manzo Allah bai kasance ba yada'u ha'ula'il kalimat, yana barin wa'annan kalimomin, bai kasance ba yana barin wa'annan kalimomin hina yumsi, lokacin da yake maraita, wa hina yusbihu, da kuma lokacin da yake wayuwa sahiya. Allahumma inni as'aluka al'afiyata, ya Allah ina roƙonka ka bani lafiya, fi dini, a cikin addini na, wa duniyaya, da kuma duniyata, wa ahli, da dukiyata, wa mali, da kuma wa ahli, da iyalina, wa mali, da kuma dukiyata. Allahumma astur aurati, ya Allah ka suturta al'aurata, ma'ana ka ruha min asiri, wa amin rawati, sannan kuma ka amintar da ni daga abin da nake jin tsoro, shine rawati. Wahfazni min baini yadayya, sannan ka kiyaye ni a gabana, wa min khalfi, da bayana, wa an yamini, da damata, wa an shimali, da haguna, wa min fauqi, da kuma samana. Wa a'udhu bi azamatika, kuma ina neman tsari da girmanka, an ughtala min tahti, na azo a cutar da ni ta ƙasata, shine ughtala ai an yu'tada alayya, azo mini da ta'addanci ta ƙasata. Akhrajahu an-Nasa'i, Imam an-Nasa'i ya hutar da shi, wa Ibn Majah, da Ibn Majah, wa sahahahu al-Hakim, Imam al-Hakim ya inganta sa. Wannan addu'a tana daga cikin addu'o'in da ake yi da sahe da marece, kuma abin da ta kumsa shine neman lahiya da neman kwanciyar hankali. Lahiya da kwanciyar hankali bayan musulunci su ne ni'ima mafi girma. Wannan shine kenan. Arziki in babu lahiya za a ji daɗinsa? Ba za a ji daɗinsa ba. Wannan shine. Arziki in babu addini da tsoron Allah zai amfani mutum a lahira? Ba zai amfane sa ba. An gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man asbaha minkum aminan fi sirbihi mu'afan fi jasadihi lahu qutu yawmihi faka'annama hizat lahu ad-dunya bihazafiriha. Duk wanda ya waye sahiya yana cikin iyalin salami lahiya lau, babu tashin hankali. An gane da kyau ko? A cikin iyali ba tashin hankali. Sannan kuma kana lafiya lau a cikin gangar jikinka, kuma ka samu ɗan abun da zaka ci, to kamar an tara maka duniya ne gaba ɗai. Ma'ana da ka samu wannan, to kamar ka samu duniya gaba ɗai. Kidan kwanciyar hankali da lahiya bayan musulunci su ne mafi girma. Allah ka arzuta mu da su. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhu ma qala. Shi yasa duk wanda ya san muhimmancin ni'ima ta musulunci, daudar duniyar da yake gani a ƙasashen Turai ba za ta taɓa ɗauka mishi hankali ba, dan saboda ya san sun rasa komai tunda ba su samu mi ba, ba su samu imani, ba su samu musulunci ba. Idza abqati ad-dunya 'ala al-mar'i dinihi fama fatahu minha falaysa bida'iri. Duk lokacin da ka shiga matsala ka tuna da wannan waƙen. In dai kana musulmi, duk abin da ka rasa to wallahi ba komai ba ne. Kai dai ka roki Allah ya kashe ka akan imaninka, don rana guda za ka manta da duk wahalar da ka sha a duniyar, in Allah ya kaddara ka shiga aljanna. Mala ya ce wa an Ibn Umar radiyallahu anhu ma qala, daga Ibn Umar Allah ya da su shi da ma'aifinsa ya ce, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqulu, manzo Allah ya kasance yana cewa, Allahumma inni a'udhu bika, ya Allah ina neman tsarinka, min zawali ni'matika, game da gushewar ni'imarka, wa tahawuli afiyatika, da kuma juyewar lahiyarka, wa fuja'ati niqmatika, da kuma kwatsamkin damƙarka. Fuja'a shine kaman damƙar Allah ta zo maka kwatsam. Wa jami'i sakhatika, da gaba ɗayan hushinka. Akhrajahu Muslimun, Muslim ya hutar da wannan hadisin. Wa an Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu ma qala, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqulu, manzo Allah ya kasance yana cewa, Allahumma inni a'udhu bika min ghalabati ad-dayn, ya Allah ina neman tsarinka game da rinjayar bashi, ma'ana bashi ya rinjaye ni, wa ghalabatil aduwi, da kuma rinjayar maƙiya, wa shamatatil a'da'i, da kuma dariyar maƙiya, ma'ana farin cikin maƙiya. Me ma'anan farin cikin maƙiya? Maƙiya ba za su farin ciki ba game da kai sai in mi ya faɗo maka, sharri ya faɗo maka. An gane da kyau ko? Wannan addu'ar dai tana ɗaya daga cikin addu'o'in da ake yi idan mutum bashi ya rinjaye shi. An gane ko? Kowa yana da bashi ko? Wannan shine kenan. Bashi, idan bashi ya rinjaye ka to ka yawaita wannan addu'ar. Bashi musifa ce. An gane da kyau ko? Amma ga wanda ya san, ga wanda ya damu da lahirarsa. Domin wanda ba su damu da lahirar ba in sun ce bashi sai ce tahi lahira mun, lahira na biya. Ka tai sai dan hoko zan biya. Me dan hoko? Wai ita ce lahira. Bashi dan saboda bala'in sa malamai suka ce yana ɗaya daga cikin a'zar, uzurruka wanda suke hana maka, suke halatta maka ka ki halarta sallar jam'i. An gane ko? In kana tsoron in ka zo masallaci mai biyar ka bashi zai ganka ya ci kwalarka ya tada maka da hankali, to malamai sun ce ba lahi kana iya kai sallah a gida. Dan matsalar shine ka zo masallaci sai kai ido huɗu da wanda yake biyar ka bashi, za a yi sallah nan da natsuwa. Ita kuma akadu shuruti sala, akadu arkani sala shine mai alkhushu. Khushu'i shine mafi girman abin da ake zuwa da shi a cikin sallah. To in ka san za ku yi ido huɗu da mai biyar ka bashi, to malamai suka ce ya halatta baka lahi dan kai sallah a gida, don gudun kada me yake da suna ka rasa khushu'i na me yake da suna na sallah. Masu hikima suke cewa addainu hammun bil laili wa madhallatun bin nahari. Shi bashi tashin hankali ne da dare, ma'ana damuwa ce cikin dare kai ta damuwa, kuma in sahiya ta waye kana laɓe-laɓe, ma'ana kana cikin ƙasƙanci da dare in dai ka damu da lahirar. An gane ko? Domin akwai wanda bai damu da lahirar ba. Don me tasirin bashi a lahira shine a hadisi an dawo daga yaƙi, ina tsammanin yaƙin Badar ne ko? Akwai wanda ya shahada a yaƙin. To sai manzo Allah ya haɗu da ɗaya daga cikin ƴan uwansa, ko ana zamana ma a cikin majalisi ne, sai manzo Allah ya ce waye su waye ƴan uwan wane? Manzo Allah ya gayi sunan sahabin.
Sai gudan ya tashi ya ce, ni ina daga cikin uwansa. Sai manzo Allah ya ce, to ku yi ƙoƙari ku biya masa bashi, domin yanzu a rataye yake a aljanna. Damshin nan da ya kamata a bijiro masa da shi na wanda suka yi shahada, shi har yanzu bai same sa ba, a rataye yake. Ku yi ƙoƙari ku biya masa bashi. Da ƙarshe suka biya masa. A wani hadisin shi kuma an zo za a ma wani sallah, sai manzo Allah ya ce, ana biyarsa bashi? Ka ce eh. To akwai wanda zai biya masa? Shiru. Sai manzo Allah ce, to ku yi ma dan uwanku sallah. Sai Buraida ya ce, ya manzo Allah, ni zan biya, ko Abu Buraida. Sai manzo Allah ya masa sallah. Kwana